Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiyar Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Hajiya ta ce, lallai kin zo da dabara. Idan har kika nuna wa Khalifa cewa kina son aurensa da Fatima, komai za mu samu a jikinsa da abbansa. Kin ga kenan mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ana yi gobe ɗaurin auren Fatima da Khalifa, wasiƙar Musbahu ta iske Malam, inda yake shaida musu cewa kada su ɗaga hankalinsa a dalilin rashin ganinsa. Ya ƙauracewa gidan ne don ya samar da zaman lafiya da walwala yayin bikin Fatima. A cikin wasiƙar ya ce, Malam, idan na ci gaba da zama kana ganin damuwata, za ku dinga jin zafin Fatima, yayin da ni kuma zuciyata ba za ta taɓa yi min daɗi ba. Inda ya kasance kuna jin haushin Fatima a saboda ni, da a ce zan iya shanye damuwata da zan dawo, amma hakan ba zai yiwu gare ni ba. Zuciyata ba ta da wannan ƙarfin. Baba da Inna, ina roƙon ku ku yi haƙuri don Allah, ku ɗauki wannan al'amarin a matsayin ƙaddara. Kada ku yi fushi da Fatima. Fushinku matsala ce babba ga rayuwarta. Ina nan ina ta mata fatan alheri. Insha Allahu da zarar an gama bikin an kai ta gidanta, zan dawo. Sun ji tausayin al'amarin ƙwarai da gaske, sai dai ba yanda za su yi al'amarin ƙaddarar nan. Bayan da za su yi da al'amarin ƙaddarar nan dai da kowa ke faɗa ita ce dole a yi haƙuri a karɓe ta. Surutun da ake gudu shi ake ta yi a cikin anguwa da dangi, kwaɗayi kwaɗayin abin duniya shi ake ta faɗa, musamman lokacin da sanarwar ɗaurin auren ta cika gari ta hanyar kafafen yaɗa labarai da ke arewacin ƙasar nan. Ba ma nan Kano kaɗai ba, ba tare da sanarwar za a yi gagarumar walima bayan ɗaurin auren da yamma, amma na maza zalla. Tuni aka cika wa malam gidansa da nau'ikan kayan abinci na alfarma wanda za a yi amfani da su a gun bikin. Hatta nama kala-kala aka kawo. Kayan da amarya za ta sa lokacin biki, Mama da Anty Sadiya suka tsara mata su gun ƙwararrun telolinsu da ke tsara musu ɗinki. Kaya ne masu tsadar gaske. Haka ɗinkunan sun sha kuɗi, amma fa sun yi kyau, sun dace da amarya. Kayan lefe ne suka ce sai an gama hidimar ɗaurin aure ango da amarya za su tafi, da kanta za ta zaɓi irin kayan da take so da kanta. Anty Sadiya ta hura wa Mama wuta akan lalle su za su gyara amarya tun daga kan ƙafarta, tun daga kan fatarta da abubuwan da ake sha masu kawo ni'ima ga amarya. Mama ta riƙe baki ta ce, Sadiya, wannan ai nasu ne na iyayenta da ƴan uwanta, ina dangin miji ina gyaran amarya? Sadiya ta ce, tabɗijan, ai kuwa mama, a nan ne ma ya dace ki yi gyaran da hujja. Me yasa kika yi mata a baya lokacin da za ta auri Musbahu? Kika gyara dan ɗan wani ma ballantana namu. Ai ajiye kunya za mu yi mu tattali farin cikin ɗanmu. Zamanin duhun kai ya wuce. Ina innarta za ta iya irin wannan abubuwan tana fama da kunya? Mama ta yi dogon tunani ta ga gaskiyar fa Sadiya. Barin kashi a ciki bai maganin yunwa. Musamman yadda ta ga Khalifa yana cike da tsananin farin cikin auren da ya samu. Ko kawaici bai iya yi. Lokacin da Ummi ta iso gidan da safe, ta shaida mata cewa tana son ta ɗan yi dabara da ɗan jan hankalin Fatima ta dawo gidan nan ta zauna a yau. Duk abin da aka faɗa akan Fati sai Ummi ta ji tsigar jikinta ya tashi, sai dai ba ta bari a fahimci damuwarta, ta saki ranta sosai. A wannan lokacin ma faɗaɗa fara'a ta yi ta ce, ba damuwa mama, ai ke ce uwar amarya uwar ango, mu kuma mu ne ƙirjin biki. Bayan sun gama cin abinci ta nufi gidan su Fatima, ta iske su ita da ango Dr. Khalifa a soron gidan suna hira. Ta riƙe baki tana murmushi ta ce, to ai dai aski ya zo gaban goshi. Yaya Khalifa, meye na mannewa a nan? Ni na ɗauka ma ka fita. Ya ɓata rai yana hararar ta ya ce, ke wai ni abokin wasan ki ne? Zan ɗauki mataki a kanki idan baki shiga taitayinki ba. Ta ce, a'a, yi haƙuri, ka maida wuƙar, ni dai ka taya mu murna, Allah ya sa rakiya ta yi nisa. Suka bushe da dariya gaba ɗaya ita da Fatima. Ta wuce cikin gida tana faɗin, bari mu gaisa da Inna kafin ku gama. Khalifa ya matso kusa da Fatima yana ɗan rausayar da kai, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, wallahi Fatima, ina rasa wace hanya zan nuna miki soyayya. Dan abin da na yi miki don in tabbatar maki da soyayya sai in ga yayi kaɗan. Matsayinki ya wuce nan.
Ta kwantar da kanta a jikin bango tana kallon sa. Shadda ce a jikinsa ruwan ƙwai, iya gwiwa rigar ta tsaya masa ta ɗan matse mai jiki. Fuskar nan fes-fes tamkar kullum kyau ake ƙara masa. Babu wani ɗa namiji da Fatima take tsayawa ta masa kallon ƙurilla sai jan gwarzonta Abubakar Sadiq, saboda shi kaɗai take kallo ta ji sanyi a ranta. Duk damuwar da take ciki, in dai za ta ga Khalifa sai ta ji sanyi a ranta, kuma sai ta ji lallai ta gamsu ta ga ɗa namiji cikakke, wanda in dai ka kalle shi ka san ka ga ɗa namiji. Khalifa ya ci gaba da faɗin, Fatima, Allah ne ya yi ke rabona ce, shi yasa na dawo gida a daidai wannan lokacin. Godiya nake wa Allah da ya bani ke, domin da na rasa ki ban san halin da zan samu kaina ba, Fatima. Wani irin kallo take masa tana ɗan lumshe ido tana buɗewa tare da marairaice fuskarta domin za ta yi kuka. Lamarin da ya ɗaga Dr. Khalifa hankali sosai, ya kasa riƙe kansa ya ƙara matsowa dab da jikinta. Ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Dan Allah Fatima, zo mu shiga ɗakin nan ɗan ji ɗumin jikinki. Zuciyata za ta fashe yanzu." Sai wal da ido ta waiwaya gaba da baya ba kowa. Ko me yasa bata iya musu da Dr. Khalifa ba? Tana sane da cewa buƙatarsa gare ta bata dace ba, amma ba za ta iya kaucewa abin da yake so ba. Sai kawai ta bi shi suka shiga ɗakin Musbahu wanda yake zauren gidan. Da sauri ya rungumo ta sannan ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya yi mata kiss ya sake ta ya ce, "To zo ki shiga gida." Mamaki ya sa ta tsaya galala tana kallon sa. Ya kama dariya ce, "Ai dama ba wani abu mai yawa zan miki ba. Soyayya ce ta yi mini yawa. Shi yasa idan ina gabanki bana iya jurewa. Ki yi haƙuri, daga gobe idan Allah ya kai mu na zama mijinki za ki ga abubuwa da dama a tare da ni. Kada ki damu. Soyayya ce wadda za ta kasance abar alfahari gare ki. Sai kin yi tsammanin kin fi kowace mace sa'a a duniya. Zan tabbatar miki ina son ki, zan baki kaina ki yi yanda kika ga dama da ni. Fata na dai ki ji tsoron Allah, ki yi min adalci. Kada ki yi amfani da wannan damar ki wahalar da ni. Ki yi haƙuri mu zauna lafiya. Shine kaɗai abin da zai sa in samu farin cikin rayuwata." Babu abin da Fati ke iya ce masa sai kallo da ido. Abubuwan da take ji game da shi a zuciyarta ya fi ƙarfin ta iya faɗa masa da baki, sai dai ta barwa zuciyarta. Ita dai ta san tana son Dr. Khalifa, kuma in dai haka soyayya take, haƙiƙa masoya suna fama da wahala. Meye wahala? Wahalar ciwon so daban, ba kamar kowace wahala ba ce. Inda wahalar take shine in dai mutum bai ga wannan masoyin nasa ba, to zuciyarsa na cikin fitina da garari. Ya riƙe hannunta ƙamƙam ya yi mata kiss, sannan ya sake ta ya fice. Ita kuma ta shiga gida ta iske Ummi da Inna suna hira. A cikin ɗaki Ummi ta dubi Fatima ta riƙe kugu tana murmushi ta ce, "Amarsu ta ango. In ce dai ko Dr. Khalifa ya fara latsa jikin ne?" Ta fiddo ido ta ce, "Ban son sharri, Ummi." Ita ma ta tsare ta da nata idon ta ce, "Ke Fatima, kada ki mayar da ni yarinya ƙarama mana. Daga lokacin da soyayya ta tsuma a zuciyar mace budurwa mai tashen ƙuruciya irin ki, har ta kai namiji ya taɓa taɓa ta sai ta sauya. Duk da kyau da kike da shi a baya, amma yanzu kina da bambanci. Idan ke baki san yanayin jikinki ya sauya ba, ni na san ya sauya." Fatima ta ja doguwar ajiyar zuciya ta zauna gefe tana kallon Ummi ta kasa magana. Ummi ta ƙyalƙyale da dariya tana tafa hannuwa ta ce, "Dama akwai lokacin da zaki iya soyayya?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Anty Ummi, ai Dr. Khalifan ne ya isa a so shi, ya haɗu." Ummi ta ji wani dam a jikinta da zuciyarta kamar za ta shaƙi wuyan Fatima ta ce, "Tashi ki shirya, fita zan yi a miki gyaran jiki, mun dai makara, jibi za a ci gaba. Jibi a ci gaba." A ƙofar gidan su Dr. Khalifa Fatima ta kafe akan ba za ta shiga ba, ita kunya take ji. Ummi ta ce, "Ki rufa wa kanki asiri, idan mama ta ji kin ƙi shiga fushi za ta yi da ke. Idan ma kin sa wa zuciyarki surukuta da kunyar mama to wahala za ki ba kanki. Tunda kin san ita wayayyen mace ce, babu ruwanta da irin waɗannan abubuwan." A harabar gidan suka ci karo da mama ta yo wa baƙi rakiya. Bata amsa gaisuwar Fatima ba sai hararta da ta yi. Ta ce, "Ke kin ɗauke ƙafarki daga gidan nan, wai ke suruka ko?"
Fatima ta sunkuyar da kai tana murmushi, ta gaishe da baki ta wuce cikin gidan da sauri. Jin mama tana faɗa ma bakinta cewa wannan ce amaryar Khalifa. Ai kuwa suka fara faɗin, "Kai, masha Allahu, wannan yarinya da kyau take, ya more mace, ga kyau ga ƙuruciya." Ɗaya daga cikin baƙin ta ce, "To ai ta fi shi morewa a wannan zamanin, samun namiji irin ɗana Khalifa sai an tona. Kin ga kuwa mu za mu yi yanga ba mu za a yi wa yanga ba, tunda duk inda ɗanmu yake rububinsa ake." Bayan sun tafi, mama ta dawo cikin gida ta same su a falo tare da Anty Sadiya. Ta ce, "Yauwa 'yan mata, a zo a dafa ma Abba abinci, sauran 'yan mintuna kaɗan baƙinsa su iso." Anty Sadiya ta ce, "Mama, muna da abubuwa da yawa da za mu yi fa, lokaci zai ƙure mana." Ta ce, "Ai komai za a yi, dole a tsaya a yi wa mai gidana abinci, in kuma ba haka ba a fasa fita." Ummi ta ce, "Tabɗijan, ai kuwa mama, a yanda muke ji da amaryar nan tamu yau ko tsakar dare za mu kai a gidan mai gyaran jikin nan za mu kai. Mai ƙunshi ma ɗaukar ta za mu yi mu tafi da ita." Mama ta ce, "Lallai abin naku na yi ne. Sai ku kira ango a waya ya zo ya ba da kuɗin ƙunshi, don kuwa babu wanda zai biya masa kuɗin ƙunshin matarsa tunda don shi za a yi." Anty Sadiya ta ce, "I ko zai bayar, ke ma sai kin bayar da wani abu. Mama, kuɗin fa da yawa." Ta ce, "Au, tausayin Khalifa kuke yi, ni ba ku tausayi na? Duk fa abubuwan nan da ake yi ko a sisinsa bai kashe ba. Hatta walimar nan da za a idan Allah ya kai mu gobe, su Dr. Hafiz ne suka ɗauki nauyi da wani abokinsa da suka yi karatu a Jamus. To ko nawa ya bayar gun ƙunshi, ai ba wani abu ko?" Ummi ta kira shi a waya ta ce, "Yaya, kana ina ne?" Ya ce, "Mun fita da su Dr. Bashir." Ta ce, "To muna buƙatar kuɗin ƙunshin amarya da gyaran gashinta." Ya yi wani murmushi ya ce, "Da kyau Ummi, idan har aka yi wa amaryar nan tawa adon da ya burge ni, ni na san kyautar da zan miki. Ko nawa ne zan biya a yi masa in dai zai yi kyau." Ummi ta yi dariya ta ce, "Yaya kenan. In dai batun kyau ne, yau za mu kai amaryarka inda za ka kasa gane ta saboda kyan da za ta yi." Khalifa ya ƙyalƙyale da dariya don bata taɓa jin yayi ba, ya ce, Kina da ja ne fa? Ummi, amaryata fa mai kyau ce, shi yasa na zaɓe ta a cikin dubban mata. Na ce ita kaɗai zan aura saboda dogon nazari da na yi a kanta tun daga lokacin da idanuwana suka fara ganin ta." Ummi ta cije leɓe tare da rintsa ido, har wani gumi ta ji yana tsiyayo mata saboda ɗaci da ciwon maganganun da Khalifa yake yaɓa mata. Ji take kamar ruwan zafi ake watsa mata a jiki, shi yasa nan take ta jiƙe da gumi. A hankali ta ce, "Yaya Khalifa, wai don Allah me yasa ka zaɓi Fatima ka fifita ta akan duk wata ɗiya mace? Har ka bata matsayi mai girma a zuciyarka?" Ya ce, "Ummi, na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min, domin ina so in ji ina faɗa wa wanda ya shafi Fatima matsayin Fatima a zuciyata, don ya rinƙa ƙarfafa mata zuciya tana sanin cewa da gaske nake." Ummi ta ce, "To in banda abinka daman Yaya Khalifa, ai Fatima ta san kana son ta. Yanayin soyayyar da kake nuna mata ne ma yake ƙarfafa mata zuciya take ƙara son ka tare da sakin zuciyarta ta yadda da son da kake mata. In banda haka, Fati za ta iya sanya shakku a zuciyarta game da kai saboda yanayinka." Khalifa ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Saboda me kika ce haka, Ummi? Wannan magana taki ta ban mamaki. Na Allah ya yi min ƙarin bayani." Ta ce, "Yaya Khalifa, yanayin rayuwa irin na Fatima dole ta ji tsoron sakin jiki da kai idan tana kallon yadda rayuwarka ke tafiya. Ka yi mata nisa nesa ba kusa ba, amma da yake kana nuna mata soyayya mai ƙarfi, ta yarda da kai ta amince akan kana mata so na gaskiya. Ina ganin idan haka ne baka da buƙatar wanda zai ci gaba da nusar da Fati soyayyarka gare ta." Khalifa ya ce, "Kuma haka ne, amma duk da haka ina buƙatar taimakon ku. Fatima yarinya ce." Bayan sun yi sallama, Ummi ta ajiye waya a gefe ta yi tagumi. Wannan soyayya da Dr. Khalifa ke wa Fatima tana da yawa. Fidda Fati daga zuciyarsa abu ne mai wahalar gaske. Wace hanya za ta fi kenan? Ta ina za ta samu Khalifa? Duk kuɗin da suke kashewa a gun malamai abin ya ci tura, tamkar suna asirin ƙarawa Dr. Khalifa soyayyar Fatima ne. Aiki ne ja a gabanta tunda ta tabbatar wa ranta ba za ta haƙura ta sa ido wata ɗiya mace ta mallaki Khalifa ba in dai tana raye. Ta yi ƙwafa ta miƙe ta bi Fatima da Anty Sadiya inda suke girkin abincin Abba. Suna cikin shirya tebur Khalifa ya shigo gidan cikin sauri tare da Dr. Bashir. Kai tsaye suka wuce tebur ɗin, wai daman yunwa suke ji.
Mama ta harare su ta ce, "Ai duk yunwar ku ba za ku ci wannan abincin ba." Khalifa ya dubi Fatima zai yi magana, mama ta ce, "O za ka ce mini matarka ce ta yi ko?" Ya rufe baki yana dariya. Fatima dai ta bar ɗakin da sauri ta nufi ɗakin Ummi suka yi sallar azahar. Ummi ta shigo musu da abinci suka ci a tsaitsaye. Kuɗin da Dr. Khalifa ya ba Ummi na gyaran jiki amarya sai da suka firgita su saboda yawansu. Ta yi murna sosai domin abin nema ya samu. A ranta ta ce, "Ka ba da kuɗin da za a yaƙi soyayyar Fatima a zuciyarka. Da sannu za ka gane kuskurenka." Mama ma ta daɗa musu kuɗin ta ce su sayo duk abubuwan da suke buƙata har na su ma kansu ita da Anty Sadiya. Da yake lamari idan na kuɗi ne babu matsala. Suna zuwa gidan gyaran jikin aka watsar da kowa aka duƙufa akan Fatima. Babban guri ne kamar wata ma'aikata. Ayyuka suke kala-kala. Ciki awa 2 zuwa 3 Fatima ta sauya gaba ɗaya, ta ɗauki walwali. Abin ba a cewa komai. Ana yi ana turara mata jiki da turaren wuta masu ƙamshi mai sanyi da shiga rai, ga humra ana mulkawa. Bayan an gama da na aka zuba mata ƙamshin ƙafa da hannu, masu gyaran gashi na tsaye suna yi. Fatima ta zamo tamkar tauraruwa cikin taurari. Hatta su Ummi da Sadiya lalacewa suka yi gun kallon Fatima saboda kyau da ta yi ya wuce misali. Ga wani ƙamshi mai daɗin gaske da na tashi a jikinta. Ba su dawo gida ba sai ƙarfe 11n dare. Tuni angonta ya damu da son ganinta, yana ta kiransa a waya suna mishi dariya. Yana tsaye yana waya da wasu abokansa 'yan Kaduna ya ga shigowar motarsu. Ya yi saurin katse wayar ya ce zai kira ya fito. Kafin ya iso gare su, Anty Sadiya ta ja hannun Fatima suka shige gida. Suka tura ta toilet wai ta yi wanka, ba ta son Dr. Khalifa ya ganta lokaci guda ya rikice. Jikin Fatima kawai yake buƙata. Ya shiga ɗakin mama, tana zaune tana haɗa wata zuma da tsimi da za ta ba Fatima. Ta yi mai wani irin kallo ganin yanayin da ya shigo da shi. Ta ce, "Kai kuwa lafiya?" Ya ce, "Mama, ina Fatima?" Ta yi tsaki ta ce, "Wai kanka ɗaya kuwa? Da tsakar daren nan kake neman ta, me za ta yi maka?" Ya ɗan langwaɓar da kai ya shiga yin ina, ya rasa abin da zai ce wa mama. Ƙarshe ya ce, "Wai da indomi za ta dafa min. To ba su dawo da ita nan gidan ba fa. Wa zai dafa min? To da ba su dawo da ita nan gidan ba fa, wa zai dafa maka?" Ta watso mai tambayar tana hararsa ta ce, To ɓace min da gani, ka je ka ce Ummi ta dafa maka." Zai yi magana ta ce, "Allah idan kana matsa mata zan hana ka ganinta." Ya fice zuwa falo, abin da ya sa ransa shine ba zai iya bacci ba sai ya rungumi Fatima a jikinsa ko ta halin ƙaƙa. Anty Sadiya ta fito daga ɗakin da su Fatima suke za ta shiga ɗakin mama, ganin shi a tsaye ya sa ta ce, "Yaya aka yi, boy?" Ya tsare ta da ido fuskarsa ba walwala ya ce, "Ina Fatima?" Ta ce, "Wanka take." Bai ce komai ba ya sa kai ɗakin Ummi. Ta bi shi da kallo tana jinjina kai ta shige ɗakin mama ta zauna kusa da ita ta ce, "In kin gama." Da kallo ta jinjina kai ta shige ɗakin mama ta zauna kusa da ita ta ce, "In kin gama ki ban in bata ta sha. Ba za ta saki jiki ta sha a gaban ki ba." Mama ta miƙa mata a sanye ta ce, "Kazar 'yar Sokoto ta kawo, 'yar Sokoto ta kawo, kazar 'yar Sokoto ta kawo ma yana kicin. Idan za ta iya ci ki haɗa ki bata. Wannan fitinannen yaron za a sha matsala da shi. Dole sai an gyara Fatima." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a labarinmu na gaba.